الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara miƙa ta'aziyya ga ‘yan uwan wato Iliya, Iliya mai gyaran wuta. Muna ƙara miƙa ta'aziyya zuwa ga ‘yan uwansa da ‘ya'yansa da matansa da sauran maƙota na wannan unguwa. Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kyautata makwancinsa, Allah ya haskaka kabarinsa, kama yadda ya haskaka mana wannan masallaci, shi ya yi wayarin ɗin duk wata fitila a wannan masallaci da muke ganin haske, muke gudanar da ibadu. Allah ta'ala ya haskaka kabarinsa kama yadda ya yi wannan aiki. Za mu tashi fasali na biyar. Mala ya ce ma yajibu ala aqaribil mayyit, abin da ya wajaba akan ƴan uwan mamaci. Dan aka yi mutuwa akwai abubuwa da suke wajibi ne akan ƴan uwan mamaci. Yace wa yajibu ala aqaribil mayyit hina yablughuhum khabaru wafatihi amran. Yace abu biyu ne suke wajaba akan ƴan uwan mamaci lokacin da suka samu labari na mutuwar ɗan uwansu. To akwai abubuwa guda biyu da suka wajaba a kansu. Yace al-awwal, abu na farko, as-sabru war-ridha bi qadarillahi ta'ala, su yi haƙuri su rungumi ƙaddara. Lallai labarin mutuwa da ɗaci, lallai mutuwar ‘yan uwa da ‘ya'ya da abokan arziki da maƙota da wanda aka shaƙu da shi ake rayuwa tare, abu ne mai ɗaci, abu ne marar daɗi. To a yi haƙuri a rungumi ƙaddara. Liƙaunihi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Saboda faɗin Allah ta'ala, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju', Allah ta'ala ya ce wala nabluwannakum, haƙiƙa sai mun jarrabce ku, bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na rashin tsaro, wal-ju'i, da yunwa da ƙarancin abinci, wa naqsin min al-amwali, kuma za mu jarabce ku da asara a cikin dukiya, wal anfusi, da asara a cikin rayuka, a yi asarar rayuka ko dukiya, wasamarat. Allah ya ce za mu jarabce ku ta hanyar ƙaddara muku asara cikin kayan abinci. Duk wannan jarabawa sai Allah ya ce wa Bashir sabirin, amma duk mutanen da suka yi haƙuri da jarabawar da Allah ya ƙaddara musu, to kai musu albishir. Albishir kuma, eh, albishir. Bayan an yi asara cikin wato dukiya, asara cikin kayan abinci, asara ta rayuka, ana cikin wato rashin tsaro, ana cikin yunwa, duk wannan bala'i kuma a ce a yi a bishara. Allah ya ce eh, a yi bishara. Idan ka ji an ce bishara, ai abin alkhairi ne ko? In aka ce wa Bashir, ka yi wa mutum albishir, albishir.
Ko Bahaushe ma ya ce albishir, kalma ce ta Larabci aka ɗauko ta aka maida ita da Hausa. Ya maida ita da Hausa ya ce albishir, albishirinka, ce goro, ko ba haka ba? Kaga alkhairi ne. To duk wannan bala'i da Allah ya lasafta, idan ka yi haƙuri ko idan aka yi haƙuri, wannan bala'i sai zama alkhairi. Sai Allah ya ce bayan na jarabce ku da duk waɗannan abubuwa, idan kuka yi haƙuri to ai muku albishir. Duk wanda ya haƙuri akan wani bala'i da Allah ya jarabce shi da shi, to kai masa albishir, ka ce masa albishirinka. Me yasa? Saboda Allah ta'ala ya ce inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Duk lokacin da aka samu kunci da tsanani da bala'i, to Allah ta'ala bai kawo kunci ba sai dan ya zama shimfiɗa da gabatarwa ga wani sauƙi da zai zo. Kullum shi kunci wato shimfiɗa ne ga sauƙi. Ina fata muna fahimta. Wato idan wani sauƙi ya tunkaro ka, wani alkhairi, wani arziki, wata wadata, wata samuwa idan ta tunkaro ka, to ba ta iso ka sai an yi mata shimfiɗa da wani ƙunci da wani tsanani. To da zarar ka yi haƙuri, wannan ƙunci sai ya zama alkhairi, wannan jarabawa da Allah ya yi maka sai ta juye ta zama arziki da wadata da alkhairi. Amma fa sai an yi haƙuri. Shi yasa Allah ya ce wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun, su ne waɗanda idan bala'i ya same su, idan wata musiba ta afka musu, qalu, abin da kawai ake ji suna faɗa cewa suke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, lallai mu mulkin Allah ne, mallakar Allah ne, sai yanda Allah ya yi da mu. Wa inna ilaihi raji'un, lallai mu gare shi muke masu komawa ne. Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Allah ya ce waɗannan su ne Allah ya tanada musu gamdakatar da alkhairai, shine salawatun min rabbihim, daga ubangijinsu, wa rahma, kuma Allah ya tanada musu wata rahama. Wa ula'ika humul muhtadun, kuma waɗannan su ne shiryayyu waɗanda ba sa ɗimaucewa a lokacin bala'i, ba sa fita daga hayyacinsu, su fita daga lissafi idan bala'i ya same su, su dinga faɗin abubuwa waɗanda suke sharri ne. Ka ji mutum idan bala'i ya same shi yana ƙoƙarin ya zagi Allah ma. Ina fata muna fahimta. Yana ƙoƙarin ya yi maganganu na saƙo idan bala'i ya same shi. Kaga yana cewa Allah kuma bayan a kaza da kaza, maganganu dai kaji yana ƙoƙarin ya yi saƙo ya zagi Allah ma gaba ɗaya. Yana nuna cewa gaba ɗaya shi Allah baya son sa. Shi ai abun yayi yawa, abun yayi yawa, Allah kake gaya wa yayi yawa. To iya abin da ake so ka faɗa idan kana so ka zama shiryayye shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka ƙara Allahumma akhlifni fi musibati, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Shikenan. Iya abin da ake so ka ƙara kenan, ka tsaya iya nan. Amma ka dinga cewa yanzu Allah kuma kaza, yanzu kaza, ka dinga faɗin wasu maganganu kana shirin kai saƙo, to wannan yana da haɗari. Yace wali hadisi Anas ibn Malik radiyallahu anhu, haka nan hadisin Anas ibn Malik shi ma ya nuna abin da wannan aya ta nuna, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Qala, ya ce marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bimra'atin inda qabrin wa hiya tabki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je makabarta, sai ya wuce ta jikin wani kabari, sai ya ga wata mata a tsugune a jikin kabarin ko a gaban kabari tana kuka. Me kenan? Wato wani ɗan uwanta ne, wani makusancinta ne Allah ya masa rasuwa, an binne shi a kabarin, ta taso ta zo gindin kabari tana kuka.
Faqala laha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata ittaqillah. Sai manzo Allah ya ce mata ki ji tsoron Allah baiwar Allah, wasbiri, ki yi haƙuri. Za mu ji nan gaba menene hukuncin zuwan mata makabarta ko ziyarar mata ga makabarta, menene hukuncin wannan, za mu ji a karatuttukanmu da za su zo nan gaba. Wasu malaman suka ce shi yasa manzo Allah ya ce mata ittaqillah, yasa manzo Allah ya ce mata ki ji tsoron Allah, wasbiri, ki yi haƙuri. Faqalat, sai ta ce ilaika anni. Bata san manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama, bata san shi ba. Ta ce ilaika anni, ta ce rabu da ni malam, ilaika anni fa innaka lam tusib bi musibati, dan ba kai aka yi wannan mutuwar ba ne. Qala wa lam ta'rifhu, mai ruwaya ya ce bata san manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. Faqila laha, bayan ya wuce sai aka je aka same ta aka ce cap, huwa rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya miki magana kika ce masa rabu da ni. Fa akhadhaha mithlul maut, nan take ta ruɗe, kai ka ce mutuwa ce ta sauka kanta. Fa atat baba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam falam tajid indahu bawabina, fa qalat ya rasulullahi inni lam a'rifka. Nan take ta bazama har ta samu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Fa qalat, tace ya rasulullahi, tace ya ma'aikin Allah, inni lam a'rifka, wallahi ban san kai ba ne. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata inna sabra inda awwalis sadma. Abinda ake so mutum yayi haƙuri a lokacin farkon lokacin da bala'i ya same shi, to a lokacin ya rungumi kaddara. Ba sai ka yi koke-koke ka tafi makabarta ko ka yi wani abu wanda yake nuna rashin rungumar kaddara da rashin haƙuri ba. Ya gabata cewa kuka na hawaye ba tare da faɗin wata magana ko ihu ko kwarmato ko yaga riga ko faɗuwa ko birgima, wannan ya gabata cewa ya halatta, ba laifi ba ne. Haka ne? Wannan ya gabata a karatunmu da suka gabata, ba laifi ba ne wannan. Amma abin da ta yi na tafiya makabarta da tsugunawa jikin kabari da abin nan rera kuka a makabarta, wannan duka ba daidai ba ne. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba wancan ne ya dame shi ba, ita ta zo ba shi uzuri cewa ta ce masa rabu da ni malam, ita akan wannan ta zo tana ba shi uzuri. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya ba nan yake magana ba, shi yana mata magana kuskuren da ta yi sallallahu alaihi wasallama. Shi bai ji wata damuwa wai wani ya hantare shi ko wani ya gaya masa magana. Akwai larabawan ƙauye da suke zuwa saboda jahilci su yi abubuwa na rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma baya tanka su, ba ma ya kallon su ko kaɗan. Akwai balaraban ƙauye da zai zo ya ce man Muhammadun fikum, ya zo daga tsaye ya ce wane ne Muhammadu a cikin kuna? Ina ba ta muna fahimta, mutumin ƙauye kenan, ba ruwansa. A nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nuna shi da ɗan yatsa ya ce Allah ne ya aiko ka? Ina fata muna fahimta. Daga tsaye ya ce Allah ne ya aiko ka? Manzo Allah ya ce masa eh, Allah ne ya aiko ni. Ya ce to me Allah ya wajabta mana? Manzo Allah ya ce masa salloli biyar. Ya ce ka tabbata biyar? Ya ce manzo Allah ya ce eh, biyar Allah ya ce. Ya ce to la azidu ala hadha wa la anqus. Ya ce ba zan ƙara ko raka'a ɗaya ba kuma ba zan rage ba. Kuma daga tsayen kawai ya juya ya koma ƙauyensu. Ina fata muna fahimta. Da haka dole mai karantarwa ko mai wa'azantarwa dole ne ya zama yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen haƙuri da wautar masu wauta da jahilcin jahilai. Dole sai ka zama mai haƙuri. Wani zai iya nuna ka da ɗan yatsa, wani zai iya cakumar kama da kokawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, larabawan ƙauye sukan wani ya zo ma ya shaƙe rigar manzo Allah ma gaba ɗaya ma.
Ya ce masa addini min malillah, ba ni cikin dukiyar da Allah ya ce a bani. Ya shaƙe rigarsa sai da shatin wuyan riga ya fito a wuyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ya ce a ɗauki kaza da kaza a bashi. Da haka haƙuri da wautar masu wauta, da rashin lissafin marasa lissafi, da rashin hankalin marasa hankali, wannan wajibi ne. Wajibi ne musamman ga mai karantarwa, mai ƙoƙarin wato nusantar da al'umma. Dole ne sai ya zama mai haƙuri, ba kansa yake dubawa ba, ba wai wane ya ci masa mutunci ko wane ya gaya masa baƙar magana, ba wanne yake kallo ba, yana kallon me ya isar na saƙo kuma mutane sun fahimci saƙon, shine abin da yake gabansa. Yace akhrajahu al-Bukhari, hadisin wannan matar yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim da Sunanul Baihaqi. A lafazin Baihaqi was-sabru ala, na'am, wannan lafazin da ya gabata na Baihaqi ne. Sai Sheikh Al-Albani ya ce was-sabru ala wafatil auladi lahu ajrun azimun wa qad jaa fi dhalika ahadithun kathira adhkuru ba'daha. Haƙuri lokacin da ɗan uwa na jini na jika ya koma ga Allah, wannan yana da lada na musamman. To haƙuri akan ‘ya'ya kuma ‘ya'yan cikinka, to shi kuma ladansa wato yana sama da duk wani lada na kowane haƙuri. Babu haƙurin da ya kai shi lada a wajen Allah, musamman ƙananan yara waɗanda shekarunsu ba su kai balaga ba. Yaro wanda yake shan nono, ko yaron da aka yaye shi, ko wanda bai fara magana ba, ko ɗan shekara 2 ko ɗan shekara 5, saboda wannan mutuwar tana da zafi, tana da zafi. Mutuwar ƙananan yara tana da zafin gaske. To sai Allah ta'ala ya sanya ladanta ya fi kowane lada girma. Haƙuri akan mutuwar ƙananan yara ya fi kowanne lada a wajen Allah. Ya ce ga hadisai na masu yawa da suke nuna haka. Ya ce awwalan, hadisi na farko yana cikin Bukhari da Muslim da Sunanul Baihaqi, hadisin Abi Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yamutu li ahadin min almuslimina thalathatun min alwaladi fatamassuhu an-naru illa tahillatal qasam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya binne ƙananan yara guda uku, wato duk wanda ƙananan yara, yara ƙanana nasa suka mutu har yaro uku, to wannan wutar jahannama ba za ta taɓa shi ba. Shikenan naman jikinsa ya zama haramun ga wutar jahannama. Allah ya haramta wuta ta taɓa shi. La yamutu li ahadin minal muslimina, babu wani musulmi da ‘ya'yansa har guda uku ƙanana za su mutu, fatamassuhun nar, kuma wuta ta taɓa shi. Manzo Allah ya ce illa tahillatal qasam, sai idan wato abin da ya shafi rantsuwa ne kawai, sai idan ya yi rantsuwa kuma bai yi kafara ba. To in ka ga wuta ta taɓa shi, sai a sanadiyar rantsuwa ne bai yi kafara ba kawai. Amma matuƙar ‘ya'ya ƙanana har uku suka mutu nasa, ya yi haƙuri ya rungumi wannan ƙaddara, to bai da wani sakamako sai aljanna, kuma Allah zai haramta wuta ta taɓa shi. To kaga ladan mai girma ne. Da haka irin wanda zaka ga Allah ya jarrabe su da mutuwar ƙananan yara, a haifi yaro abin nan wata 6, wata 7, 8, shekara 1 ya rasu, a sake samun wani shi ma kafin ya kai shekara 2 ya koma, a samu wani kafin ya kai shekara shi ma ya koma. To irin wannan wato ba ƙaramin lada ne da shi ba a wajen Allah, matuƙar aka yi haƙuri aka rungumi ƙaddara, aka ce haka Allah ya ƙaddara. To mutuwa abin da ya shafa ajali, Wanda kowa ajalinsa yana rubuce. To amma sharrin shaiɗan, sai kaga shaiɗan ya zagayo irin wannan da an maka rasuwar ƙaramin yaro bai kai shekara 1 ba, an sake samun wani shi ma ya koma, sai ka ji an zo ana ƙoƙarin kai ka wajen 'yan bori da abin nan da bokaye, a ce abin ne kaza, sa ka ka binne zakara da rai, a sa ka kai shirka, kai kafirci. Maimakon ka yi haƙuri ka ce a'a, ai ajali ne, ai magana ce ta ajali, ai iya kwanakinsa kenan. Ina ba muna fahimta. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Babu wata rai da za ta mutu sai da izinin Allah. Allah ya ce kuma wallahi littafi ne a rubuce, kowa da kwanakinsa, kowa da numfashinsa, kowa da ajalinsa. Idan lokacin yayi ba za a ƙara masa ba. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Babu wata rai da ake jinkirta mata sakan ɗaya idan kwananta ya ƙare. Duk wannan kaiwa da komowar da muke yi, kwananmu ne bai ƙare ba. Amma lokacin da kwanakin suka ƙare, babu ko sakan ɗaya da za a ƙara wa mutum. Ina fata muna fahimta. To da haka me yasa zaka yadda wani ya zo ya juya ka, ya sauke ka daga kan aƙida da tauhidi da musulunci, ya ɗora ka akan bin bokaye da 'yan bori, ya zo ya ce maka wai a'a, wai tunda dai na ɗaya ya mutu, na biyu ya mutu, na uku, to menene za a yi? Ko wasu aljanu ne? Wani aljanu? Su ma aljanun kwanakinsu suke jira. Shi ma aljanin ajalinsa sai ya tafi. Ai maganar mutuwa da rai ai abu ne wanda yake hannun Allah. Da haka kada ka yadda da wani shaiɗani, shaiɗanin mutum ko kuma na aljan, da za su sauke ka daga kan imani da ƙaddara da rungumar abin da Allah ya ƙaddara da aƙida ta ƙaddara, ta imani da ƙaddara, su sauke ka suna ce maka aje abin ne kaza, a sha kaza, a yi kaza, a yi abubuwa daban-daban na shirka da kafirci. Ya ce saniyan, a hadisi na biyu, ma min musulmaini, manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce babu ma'aurata guda biyu musulmi, ya mutu lahuma salasatun min alwalad, da za su binne ‘ya'ya uku ƙanana, lam yablughul hins, waɗanda ba su balaga ba, illa adkhalahumullahu wa abawaihim aljanna bi fadli rahmati. Duk wasu ma'aurata musulmi guda biyu da ‘ya'yansu ƙanana suka mutu har guda uku, to ba su da sakamako face Allah subhanahu wata'ala ya shigar da su aljanna da iyayen da kuma yaran. Duka ranar gobe kiyama Allah zai shigar da su aljanna bi fadli rahmati, da falalar rahmar Allah, ya ce duk ku shiga aljanna da yaran ƙananan da iyayensu. Waɗanda iyayen da suka yi haƙuri kenan, waɗanda ba su tafi wajen bokaye da 'yan bori ana binne-binne ana gaya musu ƙarya suna yadda. Wa yakununa ala babin min abwabil janna, yaran za su tsaya a ɗaya daga cikin ƙofofin gidan aljanna, yuqalu lahum, sai a ce wa 'ya'yan ƙanana sun mutu ƙanana, sai a ce udkhulul janna, a ce wa yaran ku shiga aljanna. Fa yaquluna, sai 'ya'yan su ce hatta yaji'a abwana, ce ba za mu shiga ba har sai iyayenmu sun zo. Fa yuqalu lahum udkhulul jannata antum wa abwakum, sai a ce to ku shiga aljanna da ku da iyayen naku duka, bi fadli rahmatillah, da falalar rahmar Allah. Wannan hadisin akhrajahu an-Nasa'i, yana cikin Sunanun Nasa'i, wal Baihaqi wa ghayruhum wa ghayrihima anhu an Abi Hurairah kenan, bi sanadin sahihin ala shart ash-shaykhayn, da isnadi ingantacce bisa ga sharadin Bukhari da Muslim. Salisan, hadisi na uku, manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce ayyuma imra'atin mata laha thalathatun min alwalad kanu hijaban min an-nar. Qalat imra'atun wasnan, qala wasnan.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya tara mata yana musu wa'azi, sai manzo Allah ya ce musu ayyuma imra'atin, manzo Allah ya ce musu duk wata mace a cikin ku mata laha salasatun min alwalad, waɗanda ‘'ya'yanta uku suka koma ga Allah, ‘ya'ya uku suka koma ga Allah, kanu laha hijaban minan nar, to za su kasance su ne tsari makari nata daga wuta, za su kare ta daga wuta, za su zame mata hijabi daga wuta. Qalat imra'atun, sai wata mata ta ɗaga hannu daga can baya ta ce wasnani, ta ce idan ‘ya'ya biyu ne fa, wato da alama ita ‘ya'ya biyu ne suka mutu nata. Qala wasnan, sai manzo Allah ya ce har ‘ya'ya biyu ma sakamakon kenan. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, shi ma yana cikin Bukhari da Muslim, wal Baihaqi da Sunan al-Baihaqi, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Wannan hadisi daga ruwayar Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Rabi'an, hadisi na huɗu, inna Allah la yarda li 'abdihi al-mu'min idha dhahaba bi safiyyihi min ahli al-ard fa sabara wa ihtasaba bi thawabin duna al-jannah. Akhrajahu an-Nasa'i an Abdullah ibn Amr bi sanadin hasan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah la yarda, Allah bai yadda li abdihi almu'min ya ba da wani sakamako ga bawansa mumini ba idan Allah ya ɗauki ko ya karɓi ran ɗansa na cikinsa, to babu wani sakamako da Allah ya yadda ya bawa wannan bawa idza sabara wahtasaba, idan yayi haƙuri ya kuma nemi ladan haƙurin a wajen Allah, illa aljanna ko dunal janna, babu wani sakamako, babu wani lada da Allah zai bawa wanda ya karɓi rayuwar ‘ya'yansa ƙanana ya yi haƙuri idan ba aljanna ba. Shekul Albani ya ce al'amurin sani, abu na biyu da yake wajaba akan ‘yan uwan mamaci, mimma yajibu alal aqaribi, cikin abin da yake wajaba akan ‘yan uwan mamaci, al-istirja, shine cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine al-istirja. A yi haƙuri, a nemi ladan haƙurin a wajen Allah, sannan a furta wannan kalma ɗin, inna lillahi, lallai mu mulkin Allah ne sai yadda Allah ya yi da mu, lallai mu na Allah ne sai yadda Allah ya ga dama da mu. Wa huwa an yaqul, shine mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina fata muna fahimta me za a ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu suna cewa qalu inna lillahi, hadda qalu din. Ina fata muna fahimta. To abin da qalu din, inna lillahi, daga inna lillahi za a fara, ba daga qalu din ba. Ina fata muna fahimta. Wani bala'i ya faru, wata musiba, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kama jaa fil ayati almutaqaddima, kama yanda ya zo a cikin wannan aya da ta gabata. Wa yazidu alaihi qawluhu, sai ka ƙara in ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko takalminka ne ya tsinke, ko takalminka ne ya tsinke, kada ka raina musiba komai kankantarta, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari ku ji ladan, bari ku ji ladan faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, musamman ma idan ka ƙara da cewa Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li, wa akhlif li, ka faɗa daidai larabcin, ka ce wa akhlif li khairan minha, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. In ka faɗi wannan, to bari ku ji ladan. Li hadisi Ummi Salama, saboda hadisin Ummi Salama radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, qalat, tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, tace na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min muslimin tusibuhu musiba, babu wani musulmi da wani bala'i zai afka masa ko wata musiba ta same shi, fa yaqulu, ya ce ma amarahu Allah, ya faɗa abin da Allah ya umarce shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati, ya Allah ka bani ladan wannan musiba tawa, wa akhlif li khairan minha, Allah ka musaya min da mafi alkhairi sama da ita, Illa akhlafahu Allahu khairan minha. Wallahi in ya faɗa haka, sai Allah ya maye masa gurbin abin da ya yi asara da mafi alkhairi sama da abin da ya rasa. In da ya faɗi wannan, to sai Allah ya mayar masa da sama da abin da ya rasa, sai Allah ya bashi abin da ya fi alkhairi sama da abin da ya rasa. Ina ba da muna fahimta. Neman aure ka je yi baka samu ba, a ƙarshe ta ce ba ta son ka ko aka kasa ka, na'am, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to zaka samu wacce ta fita. Wani kasuwanci ne aka kulla ka yi asara, maimakon a samu riba, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to wallahi sai ka samu sama da haka. Mutuwa aka yi maka, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai Allah ya baka mafi alkhairi, sai Allah ya musanya maka. Duk abin da ka faɗi inna lillahi a kansa, sai Allah ya baka mafi alkhairi sama da shi. Qalat, tace falamma mata Abu Salama, sai mijinta Abu Salama ya rasu. Qultu, sai ta faɗa, tace ai mazala ne ya faɗa cewa ka ce inna lillahi din, sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Qultu ayyul muslimina khairun min Abi Salama? Amma tace wa za a samu wanda ya kai Abi Salama? Ba zai kai wannan miji nawa. Tana ƙaunar mijinta, tana son sa, ta kuma san alkhairansa, mutum ne na gari. Ta ce to a garin nan ma wa ya kai Abu Salama? Amma dai tunda Allah ya ce, manzo Allah ya ce Allah zai canza maka da mafi alkhairi, sai ta faɗa. Awwalu baitin hajara ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tace gida na farko da suka fara tashi suka yi hijira zuwa ga manzon Allah shine gidan Abu Salama. Tace wa za a samu wani mutum wanda ya kai Abu Salama? Summa inni qultu, tace amma dai na faɗa, nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Tace fa akhlafa Allahu li Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Bayan mutuwar Abu Salama sai manzon Allah ya aure ta gaba ɗaya. Ta faɗa ne ta ce ya za a samu wani ɗa namiji wanda ya kai mijinta Abu Salama? A ƙarshe da ta yi wannan istirja'i, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ta zama cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalat arsala ilayya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Hatib ibn Abi Balta'a yukhtibuni lahu. Kawai sai ga manzala sallallahu alaihi wasallam ya aika Hatib ibn Abi Balta'a radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, zuwa ga ita Ummi Salama cewa manzon Allah yana son aurenta. Qalat inna li bintan wa ana ghayur. Amma saboda wato ko da yaushe ita ya mace ya mace ce, ina ba da muna fahimta, an ce fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana neman aurenta, amma ta ce to amma akwai matsaloli guda biyu. Ta ce inna li bintan, ta ce ina da wata ya mace, ina da yara. A wata ruwayar kenan ta ce tana da yara. Wa ana ghayur, ta ce kuma ina da tsananin kishi fa, ina da tsananin kishi, zan iya zama ku da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ibnatuha fa naɗu Allah an yughniyaha anha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma yarta za mu roƙa mata Allah, za mu roƙa mata Allah, wannan ba matsala ba ne. Abu na biyu kuma kishi da ta ce tana da shi, wa ad'u Allah an yuzhiba bil ghaira. Zala ce nan ma za mu mata addu'a. Gira, kishi mai tsanani da take fama da shi, nan ma manzo Allah ya ce an samu solution, za a yi mata addu'a. ‘Ya'yanta kuma da take ganin za su tozarta, nan ma ba matsala, za a yi mata addu'a. To haka ake so mumini ya zama, shi ya zama addu'a shine wato mataki na farko da yake ɗauka. Duk wata matsala da za ta bujiro maka, to kawai abin da za ka tuna shine addu'a, haka ake so. Duk wata matsala in aka ce to me solution, yanzu ya za a yi, ya za a yi solving, an lasafto ma matsaloli 110, in aka gama ka ce za a yi addu'a. Ina fata muna fahimta. Wato mumini ya zama addu'a yana ganinta a matsayin wani makami na tunkarar duk wata matsala ta duniya.
Duk wata matsala ta duniya ya zama na kana ganin addu'a makami ne da zaka tinkare ta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man la yaɗu Allah yaghdab alai. Manzo Allah ya ce duk wanda baya roƙon Allah to Allah zai yi fushi da shi. Zaka ga wani matsalolinsa gaba ɗayan matsala ta faɗo a abubuwan da yake jerowa na solving ɗin matsalar gaba ɗaya ba addu'a. Ka gane? Idan ka same shi wata matsala ta bujiro masa, wani abu ya faru gare shi, yana cikin wani tsanani ko kunci, in ka tambaye shi ya za a yi a warware, sai ya ce ko a yi kaza ko dai a yi kaza ko a yi kaza ko a yi kaza. In ya lasafta ma abu 10, za ga duk ba addu'a a ciki, ba inda zai ce maka sai a yi addu'a Allah ya kawo ɗauki, a'a ba zai faɗa ba. Gaba ɗaya ma ba ta kansa. Addu'a ma ba mata bujurowa cewa cikin hanyoyin warware matsala ne, gaba ɗaya baya tunanin haka. To wannan matsala ce. Dole ne zamana addu'a ita ce number one, sannan a tafi wasu abubuwan daban. Min al-asbab zahira. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda duk matsalar da za a gaya masa sai ya ce addu'a. Wato mataki na farko kenan, kuma shine mataki mafi ƙarfi na warware duk wata matsala ta duniya da lahira, shine addu'a. Wannan hadisin akhrajahu Muslim wal Baihaqi wa Ahmad, yana cikin Muslim da Baihaqi da Ahmad. Abu na gaba ya ce wala yunafi sabr an tamtani al mar'atu min az-zinati kulliha. Ba rashin haƙuri ba ne idan mace ta yi takaba, in mijinta ya mutu ta yi takaba ta kwana 4 ashhurin wa 10, wata 4 da kwana 10 idan mijinta ne ya rasu. Wato ta daina kwalliya shine takaba, ba sa turare, na'am, babu kwalliya, ba jambaki, ba jagira, ba hoda, ba komai. Za ta daina kwalliya, ba ƙunshi, ba kitso. Ba kuma wance ta zauna tana tsami cikin mutane ba, haka ake nufi ba. A'a, kwalliya kwalliya ake nufi, ba wai ba wanka ba. Ina fata muna fahimta, kamar yadda ake yi a gargajiyance, mace za ta zauna ta zama ba wanka ba komai. Wani lokacin can lokacin jahiliya har sallah ma ba ta yi, sai a ce kawai ta samu wuri ta zauna. To ba wannan ba haka ba ne, ba shine takaba ba. Takaba shine kawai mace ta ƙaurace wa kwalliya, ba sa turare, ba hoda, ba jagira, yadda aka san mata da kwalliya da ado, to ita duk ta nisanci duk wani abu na ado da kwalliya, shine takaba. Hidadan ala wafati waladiha, za ta iya yi in ɗanta ne ya rasu, za ta yi takaba. Aw ghairihi, ko ba ɗanta ba ne, idza lam tazid ala salasati ayyam, amma da sharaɗin kada ya wuce kwana 3. Illa ala zawjiha fatahidda arba'ata ashhurin wa ashra, sai in mijinta ne to wata 4 da kwana 10. Wata 4 da kwana 10 shine mijinta. Kaga tana cikin idda, sai ta hada da takaba. Idda da kuma alhidad. Alhidad shine takaba, nisantar kwalliya da ado. Mace za ta iya yin takaba ko ba mijinta ne ya rasu ba, amma takabar da ba ta miji ba ce, sharaɗinta shine kar ta wuce kwana 3. In ɗanta ya rasu za ta iya daina kwalliya, ta daina kitso, ta daina ƙunshi, ta daina jagira da jambaki da hoda, duk ta daina. Ba za ta taɓa turare ba tsawon kwana 3. Ko ɗan uwanta ko kawunta ko baffanta ko mahaifinta, duk za ta iya yin takaba, amma da sharaɗin kar ta wuce kwana 3. Ina fata muna fahimta. Ta miji ce kawai wata 4 da kwana 10. Yace li hadisi Zainab binti Abi Salama, saboda hadisin Zainab yar gidan Abi Salama, tace dakhaltu ala Ummi Habiba zaujin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, tace na shiga wajen matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce ake kira da suna Ummu Habiba, zaujin Nabiyyi, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai tace min sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, tace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, Bai halatta ga wata mace da ta yi imani da Allah da ranar lahira ba, an tahidda ala mayyitin fawqa salasin, ta yi takaba ga wani mamaci sama da kwana 3. Ba mahaifinta ne, ɗanta ne, ɗan uwanta ne, ƙaninta ne, wanta ne, babbanta ne, kawunta ne, bai halatta ta yi masa takaba ba sama da kwana 3, illa ala zaujin arba'ata ashhurin wa ashra, sai idan mijinta ne za ta yi takaba ta wata 4 da kwana 10. Summa dakhaltu ala Zainab binti Jahsh, tace sai na fito na sake shiga ɗakin wata daga cikin matan manzon Allah wacce ake kira Zainab bintu Jahsh, hina tuwfiya akhuha, lokacin da ɗan uwanta ya rasu. Fada'at bi tibin, sai na ga ta ce a kawo mata turare. Ita Zainab bintu Jahash kenan, ɗan uwanta ya rasu. Bayan kwana 3 sai na ga ta ce a kawo mata turare. Aka kawo turare, famassat, sai na ga ta sa hannu ta shafi turaren, ta shafa a jikinta. Sun maƙalar, sai ta ce, mali bi tibi min haja, ba wai ina buƙatar turaren ba ne. Ghaira anni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, fa zakarat alhadith. Tace kawai saboda na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bai halatta mace ta yi takaba akan namijin da ba bawa ba, ba mijinta ba, ko ɗan uwanta ko ɗanta ko kawunta ko babbanta, bai halatta ta yi takaba sama da kwana 3 ba. To shi yasa kawai nace a kawo min turaren nan in shafa, dan kada ya zama na zauna ba turaren sama da kwana 3. So nake in fita daga cikin wancan hani da manzala sallallahu alaihi wasallama yayi. Ina fata muna fahimta. Yace walakinnaha idza lam tahidda ala wa qada'an li watarihi minha fa huwa afdal. To mu tsaya nan saboda tsawon hadisin, sai mu tashin Allah yadda sati mai zuwa hadisin Ummi Sulaim, Ummi Anas kenan, Ummi Sulaim bintu Milhan radiyallahu anha. Sai mu tsaya kan wannan hadisin. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tana da miji, mahaifinsa da raye, ita ko ce ta yi ta kaba ko ta kwana ta
Na'am.
Ko matarsa.
Matarsa.
Ta kwana ta kwana kwana uku, ita tsawon kwana sai mata ta yi kwana uku.
A ita babarsa ai ɗanta ne, ita kwana 3 ne.
Shi ce idan wannan matarsa tana raye.
Eh.
Babu ta iya ita ma.
Matarsa, matar mamaci, ita tana da idda, tana da takaba. Idda wata 4 da kwana 10, takaba ita ma wata 4 da kwana 10. Eh, amma mahaifiyarsa ita ba, ai ita ba zancen idda, ana zancen takaba ne.
Sai da daga matarsa.
Eh.
Ita ma za ta yi, ita ma za ta yi. Ita wannan kamar wannan ɗin kwana 3.
Ita mahaifiyarsa ba, yawwa, ita za ta yi wannan na kwana 3 takaba, za ta daina kwalliya tsawon kwana 3 saboda an mata mutuwa. Amma tunda ba miji ba ne, to iyakacinsa kwana 3.
Kamar wannan mata ita da aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tura a ce yana son auren ta. Wannan nasaba ne tura ko na ko na?
Na'am.
Nasaba ne tura na ko na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya aika Hatib ibn Abi Balta'a, dan aike ya aika mata. Dan aike ne, aka ce ana sallama, aka ce waye, aka ce an manzan Allah ya aiko wani a gaya mata kaza da kaza. Tunda dama yin magana da mata ba laifi ba ne idan ya zama akwai hijabi. Allah ya ce wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab zalika atharu liqulubikum wa qulubihin. Cewa zaka iya tambayar mace ta bayan hijabi, a ce ana sallama daga katanga, ko ba haka, kamar yadda ake ada daga katanga, daga bayan katanga sai ka yi magana, ce kaza da kaza da kaza, ita ma ta baka amsa, shikenan. Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.